Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kirkiro ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Sannan kuma ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya roki Allah ya kawo ƙarshen rigingimu tsakanin musulmai. Har ila yau za ku ji majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dala Honorable Aliyu Madaki Sani ya gabatar da kudirin dakatar da yarjejeniyar SAMOA.
Respected colleagues, my name is Aliyu Sani Madaki, and I represent the Dala Federal Constituency of Kano State. The motion reads, "Alleged controversial SAMOA Partnership Agreement by the federal government."
Haka zalika za ku ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce akwai alamu mai karfi da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sanya hannu kan kudirin kafa hukumar raya Arewa maso Yamma NWDC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kirkiro ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. An sanar da samar da ma'aikatar ne yayin kaddamar da kwamitin aiwatar da gyaran harkokin kiwon dabbobi da aka kafa domin magance matsalar manoma da makiyaya. Waɗanda suka halarci bikin kaddamar sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sakataren gwamnatin tarayya George Akume, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da sauran membobin zantarwa. Idan ba a manta ba, a watan Satumban 2023 shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamitin sake fasalin sana'ar kiwo da kuma samar da hanyoyin magance tashin-tashin hankula da ke faruwa a ƙasar. Hakan ya biyo bayan gabatar da wani rahoto daga babban taron ƙasa kan sauye-sauyen kiwon dabbobi da magance rikice-rikice masu nasaba da juna a Najeriya. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya roki Allah ya kawo ƙarshen rigingimu tsakanin musulmai. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen rigingimu da bambance-bambance tsakanin musulmai a faɗin duniya. Sarkin ya yi wannan addu'a ce a sakonsa na sabuwar shekarar addinin Musulunci ta shekarar 1446 wadda Sa'adatu Baba Ahmed ta sanya wa hannu. A sakon nasa, sarkin ya kuma yi fatan Najeriya za ta yi amfani da ɗumbin yawan al'umma da membobinta wajen samar da haɗin kai da bunƙasa tattalin arziki. Sanarwar ta ce sarkin na farin cikin aika sakon murnar shigowar sabuwar shekarar Musulunci, wacce ya yi kira ga al'umma da su yi amfani da ita wajen bautar Ubangiji da kuma yin ayyuka na gari don samun dacewa a lahira. A sakon nashi, Sarki Sanusi na biyu ya kuma yi roƙon Allah ya albarkaci Najeriya, sannan ya taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sarkin musulmi murnar zagayowar shekarar. Sarkin ya kuma ja hankali ga al'umma da su rungumi zaman lafiya a koyaushe, in ji sanarwar. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dala Honorable Aliyu Madaki Sani ya gabatar da kudirin dakatar da yarjejeniyar SAMOA. Ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Dala a majalisar tarayya Aliyu Madaki ya gabatar da kudirin dakatar da gwamnatin tarayya daga aiwatar da yarjejeniyar SAMOA har sai an fayyace duk wasu abubuwa da ake ta cece-kuce a kansu. Kudirin, wadda 'yan majalisar ta takwas ta gabatar, ya nuna damuwa musamman game da sashi da ke karfafa 'yancin auren jinsi wadda ya saba da tarbiyyar al'umman kasar. Majalisar ta umarci gwamnatin tarayya da take aiwatar da yarjejeniyar tare da umartar gwamnatoci da su binciki abubuwa da ya sanya cece-kuce a cikin yarjejeniyar. Yarjejeniyar SAMOA, wacce aka rattaba hannu tsakanin gwamnatin tarayya da tarayyar Turai, ta haifar da cece-kuce inda da yawa ke mata fahimta a matsayin amincewa da yancin auren jinsi, wadda ya ci karo da dokar Najeriya ta shekarar 2014 da ta hana auren jinsi da duk wasu ɗabi'u da basu inganci hakan ba.
Respected colleagues, my name is Aliyu Sani Madaki, and I represent the Dala Federal Constituency of Kano State. The motion reads, "Alleged controversial SAMOA Partnership Agreement by the federal government. The House notes that on June 28, 2024, the federal government signed what is known as the SAMOA Agreement with the European Union, EU, to boost food security and inclusive economic development, among other vital areas. Concerned that the agreement allegedly Has some clauses that compel underdeveloped and developing nations to support lesbian, gay, bisexual, and transgender LGBT community as condition for getting financial and other support from advanced societies. Also concerned that Article 97 of the alleged agreement, which states no treaty, convention, agreement, or arrangement of any kind between one or more member state of European Union or one or more member state of OACPS members shall impede the implementation of this agreement, is seen as supremacy clause and thus violate Nigeria's sovereignty. Worried that other articles, especially Article 2.5, 29.5, 36.2, and Article 88 in the SAMOA Agreement that was signed by the federal government may be inimical to the interests of Nigeria as a country and the values of our people as a whole. More so, it does not contain a reservation clause. Aware that Article 2.5 states that all parties systematically promote a gender perspective and ensure that gender equality is mainstream across all countries. Also worried that the phrase gender equality, as reported, is a Trojan horse for deceptively bringing in all sorts of immorality to our country, as gender no longer means sexes, male and female, as traditionally understood. It now includes homosexualism, lesbianism, transgenderism, and animalism. Further worried that the signing of such an agreement with the aforementioned clauses, if true, violate our sovereignty and is a clear contravention of Section 12(1) of 99 Constitution as amended. The federal government may have signed the agreement without exhaustive consultation and consideration for possible long-term consequences. Resolve to call on the federal government to suspend the implementation of the SAMOA Agreement until all controversial clauses are clearly defined to make sure that they do not violate any law in Nigeria. Mandate the Committee on National Planning and Economic Development, Justice, Treaties, Protocols, and Agreement to interface with the relevant agencies to resolve all gray areas in the agreement and report back to the House within 4 weeks. I so submit, Mr. Speaker. Mr. Speaker, before I sit down, this motion is sponsored by 88 members. Among them are 5 members of leadership, which includes the minority leader, Honorable Kumo, Honorable Halims, Honorable Ali Jesse, and Honorable Nolin, Honorable Sada Soli, Honorable Abdul Samad Dasuki, Honorable Yusuf Rabiu, Honorable George Ozodinobi, and 80 others. I so submit, Mr. Speaker.
Mataimakin shugaban majalisar wakilai Sanata Barau Jibrin ya ce akwai alamu mai karfi cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sanya hannu kan kudirin kafa hukumar raya Arewa maso Yamma (NWDC). Ya bayyana hakan ne bayan majalisun kasar nan sun amince da kudirin. A cewar Barau, ya zo daidai da ra'ayin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. A sakon da mataimakin shugaban majalisar ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce an kammala shirin mika kudirin ga shugaban kasa domin sanya hannu. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce kafa hukumar raya Arewa maso Yamma zai kawo ci gaba mai ɗaurewa. Daily Trust ta wallafa cewa Barau na ganin hukumar za ta warware matsaloli da suke damun jihohin yankin guda bakwai da sauran sassan Najeriya. Ya ce kasancewar Arewa maso Yamma ce rumbun abincin Najeriya, da zarar hukumar ta kafu za ta fara gyara kayayyaki da rashin tsaro da ya lalata yankin. Kafa hukumar raya Arewa maso Yamma zai mayar da hankali wajen warware kalubale da suka addabi jihohin nahiyar, waɗanda suka hada da Kano, Kaduna, Katsina, Kebbi, Jigawa, Sokoto, Zamfara da ma kasar baki ɗaya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.